Bluetooth mode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da yake ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru a kusa da gidan rediyon Express kan titin Lamido Kristan. A yau 17 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta daga birnin Makka zuwa Madina 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan 3 2024 miladiya. A dai wannan masallaci mai albarka muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara, wanda yau mun yi zama kenan na 16 kamar yadda yake a cikin watan Ramadan. Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadunmu, Allah subhanahu wata'ala ya ji kan magabatanmu. Allah ya sanya mu daga cikin ‘yantattun bayinsa. Muna ne cikin tafsirin Suratul Baqara inda jiya muka ja wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina. Insha Allah za mu ƙara jan wannan aya sai mu tashi a kanta, sai ya zamanto mun yi matashiya da ita tunda dama jiya a kanta muka tsaya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر.
Na'am.
قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Allah madaukakin sarki yake gaya mana, yake cewa wa id qala Ibrahim rabbi ja'al hadha baladan amina, wanda jiya mun fara bayani a cikin wannan aya kamar yadda muka fara kawo falala ta garin Makka, sannan kuma sai muka tafi zuwa ga wato ainihin garin Madina. A dai cikin bayani wanda ita wannan aya ta ƙunshi abin da ya shafi garin Makka ne, wanda Allah madaukakin sarki yake ce mana lokacin da Annabi Ibrahimu, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa rabbi ja'al haza baladan, ya Ubangiji ka sanya wannan garin ya zamanto amina, wato mai aminci kubutacce ga barin dukkanin wani aibu. Sannan kuma malamai suka ce duk wani abu da yake cikin garin Makka ya zamanto kubutacce ta hanyar da ya zamanto kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo kan cewar ba kyau, haramun ne wato ainihin mutum ya zamanto ya yi farauta a cikin garin Makka, sannan kuma ya zamanto laifi ne yin tsuntuwa a cikin garin Makka, sannan kuma ya zamanto a cikin garin Makka ba a yin yaƙi, ma'ana cikin ɗakin Allah kenan. To wannan gari ya zamanto mai aminci, in kuma ka shiga ya zamanto amintacce. Da wannan malamai wasu suke ganin cewar ai bayan haka har mutumin da ya zamanto matsoraci ne ko ba shi da lafiya, to idan ya shiga garin Makka to ya zamanto amintacce ga barin wato dukkanin abin da yake damunsa. Annabi Ibrahim yake cewa warzuqa ahluhu minas samarati, ka azurta wato ainihin wato 'yan cikinsa na daga wato 'ya'yan itatuwa, ma'ana azurta su da dabinuwa ga wato ainihin abubuwa wanda suke masu yawa na tufa ne da sauran abu wato na tabawa. Kamar yadda ya zamanto a cikin garin Makka ana iya samun abubuwa na ni'ima wanda suke wato masu amfani a jika da lafiyar mutum. Allah ya samu dace. Yake cewa wa man kafara, wanda duk ya kafirce, wanda duk ya kafirce wannan ni'imomi na Allah ya ƙi bi, Annabi Ibrahim yake cewa fa umartihu qalilan, to wato ka jiyar da shi daɗi ɗan kaɗan, qalilan summa adqaruhu ila azabin nar, sannan kuma wato ka lulluɓe shi zuwa ga azabar ka ta wuta, wa bi'sal masir, wato tir da makoma, makoma ta munana. Wannan shine abin da malamai suka yi bayani a nan gurin. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'a, Allah ya tsare garin Makka daga dukkanin wasu abubuwa, kuma ya sanya garin Makka ya zamanto kubutaccen gari, sannan kuma ya zamanto gari ne wanda ya zamanto mai aminci, sannan kuma ya zamanto ummul qura.
Ummul Qura wato ainihin gari mai aminci shine dukkanin wani birni a ƙasan garin Makka yake inda ga musulmai ne. Sannan kuma malamai suka ce har izuwa lokacin da aka yi wato ainihin fatahu Makka, manzon Allah yake daɗa jaddadawa a lokacin da aka kuma lokacin da ya hajjil wada'i, hajjin bankwana, manzon Allah yake maimaitawa yake cewa wato wannan gari na Makka haramun ne a gare ku. Bayan ya gama tambaye su cewar wane gari ne wannan, suka ce Makka. Sai ya tambaye su wace rana ce wannan, suka ce Arfa. Yayi ta tambaye su, yayi ta tambaye su, sai manzo Allah suke tunanin cewar har suke cewa sun yi tunanin zai ambaci sunan garin da sunan ranar da wani suna ba wanda suka sani ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa to wannan gari haramun ne a tun gabani na an haramta wa kowa yayi yaƙi a cikinsa. Sannan kuma ya zamanto ba a yin yaƙi, ba a kashe mutum musamman a cikin da'irar ɗakin Allah wato Ka'aba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan gari shi ma an sanya shi haramun a gare shi. To bayan haka malamai sun yi bayani kala daban-daban, wanda wasu malaman suke cewa ai a gari ne wanda ya zamanto a cikinsa akwai annabawa da aka binne su, musamman a cikin wato tsakanin wato rukunin Yaman da kuma wato Ka'aba, ko kuma da makama Ibrahim. Wasu suka ce a tsakanin hijiru Ibrahim ne ko hijiru Ismail da kuma abin da yake na Ka'aba akwai annabawa waɗanda aka binne, kamar yadda wasu malaman tarihi suke cewa babu kowane annabi da ya hijira daga garinsu face Allah ya ce masa ya tafi zuwa ga Makka, shine inda kowane annabi yake yin hijira ya tafi. Kuma a nan idan annabi ya mutu ana ake binne shi. Wannan malaman tarihi sun kawo wannan. To ya zamanto daga cikin falalar garin Makka, Allah ya yi rantsuwa da garin, kuma ya yi rantsuwa mutuƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin garin. Kuma an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wane masallaci ne wanda aka fara ginawa, sai manzon Allah ya ce shine Makka. Sannan wanne? Sannan Baitul Maqdis. Sai aka tambaya tsakanin shekarunsu, sai ke cewa shekara 40 ne tsakaninsu. An fara gina Makka, sannan kuma aka zo aka gina wato Baitul Maqdis. Wasu malaman suka ce Annabi Ibrahimu shi ya gina Ka'aba. Wasu suka ce a'a, dama tun kan Annabi Ibrahim ya zo a gine ya zo ya tadda ita. To bayan haka kuma ita shi Baitul Maqdisi, wasu malaman suka ce Annabi Sulaiman ne ya gina shi, wasu suka ce shi ma jaddada shi ya ƙara yi. Wannan duk malamai sun yi maganganu kala daban-daban. To sannan bayan haka kuma sai wato abin da yake na wato falala da yake na cikin garin Makka. Shi garin Makka kamar yadda muka faɗa gari ne mai aminci da Allah yake amintar da dukkanin wani tsoro daga cikinsa. Wato kuma ana samun nutsuwa da salama idan aka shiga cikin garin. Sannan bayan haka kuma sai garin Madina wanda ya zamanto yana da falala kamar yadda muka ce za mu yi bayani a jiya. So kuma yana da falala ta wato kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Abu Hurairah yake cewa hakika Allah madaukakin sarki ya bema Annabi Ibrahimu dama yayi addu'a. To ni ma hakika na yi addu'a ga garin Madina, wanda yake cewa Allahumma habbib ilaina almadinata, ya Ubangiji ka so yadda ni garin Madina ka hubbina Makka, kamar yadda ka so yadda ni garin Makka, au shiddan ko ma ya fi soyuwa gare ni sama da garin Makka. Sannan kuma wani ruwayan ya nuna cewar ya yi addu'a akan wato abin da yake na wato dutsen Uhud, yake cewa haza jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, wannan dutse ne na garin Madina wanda yake son mu, mu ma muke son sa. Saboda haka a wani gurin kuma wato malamai suka ce ai babu gurin da ya fi kima da daraja a doron ƙasa kamar abin da yake na wato raudan sayyidina Rasulullahi, wato kabarin manzon Allah. Babu inda ya fi nan kima da daraja a ƙololuwar daraja da kima da kake tunani kamar wannan gurin, domin jasadin sayyidina Rasulullahi yana gurin. Manzon Allah kuma ya fi duniya gabaki ɗayanta da abin da yake cikinta. Domin idan ka yi tunanin Ka'aba, Allah su ta'ala yake cewa Kamar yadda yake idan mutum aka kashe mumi da a kashe mumini guda ɗaya tal tilo tal ɗaya tal a kashe mumini, to gwamma a je a rushe ɗakin Ka'aba ga baki ɗayanta da a taɓa ran mumini, a zubar da jinin mumini, gara a rushe Ka'aba. To kuma ina ga a ce raudan sayyidina Rasulullahi wanda shi da kansa ne ke ciki, ya fi duniya, ya fi abin da yake cikinta, sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Allah madaukakin sarki muke ta addu'a ya kai mu gurin, ya kai mu gurin mu je mu gaida manzon Allah. To a wannan dama wato guri ne wanda duk abin da ka roƙa zaka samu salamar istijaba, za a amsa maka. Duk abin da zaka roƙa za a yarje ma kuma za a baka. Allah ka kai mu gurin. Wannan ya zamanto daga cikin falala na garin Madina, kuma garin Madina yana da falala sosai da sosai akan sauran garuruwa, kamar yadda yake. Wanda wasu malaman sukan ce ai garin Makka, sai malamai suke cewa to ai garin Makka menene a cikin garin Makka bayan wato masallacin harami? To shi kuma can ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To a dai tsakanin biyun dukkan da masallacin Makka da na Madina, kamar yadda mun ɗauko hadisin sayyidina Rasulullahi yake cewa wato baina munbari wa raudati, baina munbari wa qabri raudatan min riyadil janna, ko baina munbari wa raudati raudatan min riyadil janna. A tsakanin kabarina da mumbarina da nake kudu ba inji sayyidina Rasulullahi ya ce akwai wani guri, wato wani guri ne daga cikin guraren aljanna. Wato in ka shiga gurin, shi sa wani yake cewa shi ya shiga har aljannan ma ya zauna a cikin aljanna. Wanda ba su fahimci yaren arifai ba sai suke cewa wannan ai ƙetare iyaka ne. Sai ake tambayar sai bayani, sai ke cewa ai manzon Allah ne ya faɗa. Ya ce tsakanin kabarina da mumbarina rauda ce na aljanna, ma'ana wani yanki ne na aljanna. Shi sa wasu malaman suke cewa mai san wato ni'ima da daɗi in ya je wannan guri ya tsaya ya nutsu ya yi ta addu'a, ya tsaya ya nutsu ya nemi dukkan wani abu na kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya samu dace, Allah ya kai mu wannan guri. Sannan kuma ya zamanto manzon Allah ya ce shi masallacin Makka idan mutum yayi nafila ba a masallacin Makka ba sai yayi sau 1000 sannan zai samu ladan yin raka'a biyu tal tilo a cikin garin Makka ko a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa masallatai guda uku babu kamar su a duniya. Na farko shine masallacin Makka, sai na biyu shine na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na uku shine Baitul Maqdis, Palestine kenan. Allah ya sa mu dace, Allah ya kai mu mu ziyarci wuraren duka. To shikenan, wannan daga cikin faɗin abin da malamai suka kawo kenan suka tantauna. Na.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Allah madaukakin sarki yake gaya mana yake cewa wa id yayin da yarfa'u Ibrahimul qawaida, yayin da annabi Ibrahimu Allah ya ƙara masa yadda ya daga wato abubuwa wanda suke na wato ginshiƙai min albaiti na Ka'aba. Wasu malaman suka ce shine fandisho, wasu suka ce a'a filoli da annabi Ibrahimu ya daga, wasu suka ce a ginin wato wanda ya daga da kowace wato ɓangare daga cikin jihohinsa guda huɗu, jihar gabas da jihar yamma da jihar gabas da kudu da arewa. To wannan shine wato ainihin alqawaid min albayt na daga wato ainihin wannan daki na Allah subhanahu wataala wanda ya zamanto wato ainihin ginanne kuma amintacce. Wa Isma'ilu da annabi Isma'ilu ɗansa kenan. Annabi Isma'ilu ya taimaka wa mahaifinsa annabi Ibrahimu a lokacin da suka yi wato ainihin wannan gini. Yake cewa rabbana, ya Ubangijinmu, taqabbal minna, ka karɓa daga gare mu a cikin sha'anin ginin wannan Ka'aba, ma'ana ka saka makanta mana da sakamako mai kyau, ka karɓa aikinmu. Innaka anta samiul alim, innaka ya Ubangiji anta samiul alim, wato mai ji ne kai ya Allah, kuma wato al'alimu ne, masani ne ga ayyukan bayinsa. To wannan gurin malamai suka ce yanda Annabi Ibrahim yake tawazu, yake kaskan da kai zuwa ga Allah. Amma yanzu idan mutum yana magana ko yana nuna aikinsa sai kaga kamar shi yayi kansa, sai kuma kaga kamar mutum aikin da yake yana da confirming an karɓa.
Kaga annabawa suna tawadu'u, suna miƙa lamarinsu zuwa ga Allah. Amma yanzu mu sai kaga bayan ma mu kankin kanmu, sai ga mutum har yana ƙoƙarin yi wa ɗan uwansa hisabi akan nasa aikin, bayan shi nashi aikin ba shi da confirming an karɓa ko ba a karɓa ba. Na.
ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Yake cewa rabbana, ya Ubangiji na, waja'alna muslimaini, ka sanya, waja'alna, ka sanya ni, muslimaini laka, wato mai miƙa wuya zuwa gare ka, wa min zurriyatina, da kuma zurriyata, wato ‘ya'yana, wato ummatan, su zamanto jama'a ne wato masu tarin yawa, muslimatan laka, wato masu miƙa wuya zuwa gare ka, wato masu bin abin da kai umarni da dukkanin abubuwan da wato ainihin kai umarni suna su yi, da kuma abin da kai hani su guje shi. Kada su zamanto daga cikin wato al'umma waɗanda suke azzalimai. Wa'arina, ka nuna mana, wato ka sanar da mu, manasikana, wato shari'o'inmu wanda za mu zamanto muna yi na daga ayyukan hajji, wato alaina, ka karɓi wato ainihin tubanmu, innaka antal tawwabur rahim. Allah ya Ubangiji, kai wato ainihin mai karɓar tuba ne, arrahimu, mai jin kai ne. A nan gurin malamai suke cewa ba a ce ma Ubangiji mai tausayi ne, domin tausayi siffa ce ta wato ainihin rauni. Shi kuma Ubangiji jin kai yake. Mu ne muke tausayi. Idan ka gona abu ya faru da wani ɗan uwanka, sai ka ji ba daɗi, to ka ji tausayinsa, kaga wannan rauni ne. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala ba a siffanta shi da siffar rauni kowace iri ce. Allah ya sa mu dace. Idan aka yi zamanto Annabi Ibrahimu a nan yana tawazu, yana kaskan da kai, yana karɓar wato ainihin wato yana neman gafarar Ubangiji, tare da cewar ba wani zunubi ya aikata ba irin wanda muke aikatawa. Na.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Na'am, yake cewa rabbana wa ba'as fihim, yake cewa rabbana, ya Ubangiji na, wa ba'as fihim, ka tasa daga cikin su su waɗannan wato zuriyar tawa, rasulan, manzo, minhum, daga cikin su, min anfusihim, wanda zai fito daga cikin su, ya talu alaihim, wanda zai ke wato ainihin karantawa a gare su, ayatika, ayoyinka na daga Alkur'ani da abubuwan da suka kewaye shi, wa yu'allimuhum alkitaba, ya kuma sanar da su dai wannan Alkur'ani, wal hikimata, da hikimomi na daga abin da yake na hukunce hukunce, wa yuzakkihim, ya tsarkake su, mina shirki, daga shirka, innaka antal azizul Hakim. Ya Ubangiji, kai mabuwayi ne, wato mai rinjaye ne ga barin dukkanin wani wanda yake ji da isa, alhakimu, mai hukunci ne ko mai hikima ne a cikin wato ainihin aikinsa. To a nan gurin malamai suka ce wato abin da yake wayi wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi addu'ar Annabi Ibrahim, tunda Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda Allah yake ce mana laqad ja'akum ko rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Manzon Allah ya zo dan cikin su ne, daga cikin su ya fito. Ko ka ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum ko min anfasakum, daga cikin su, dan cikin su ne, ko kuma ya zo ne daga irin ƙirarsu. Azizun alaihi, wato mai tsanantuwa ne gare shi abin da suke aikatawa, ma anittum, yana mai harisun alaikum bil mu'mini raufur rahim, yana mai kwadayi, yana mai bege, yana mai son wato sauran jama'a su zo su yi imani da Allah, kuma yana mai tausayawa da jin kai, raufur rahim ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba manzon Allah wato ainihin siffarsa, raufun rahimun, siffofin Allah, sunayen Allah, amma Allah ya bi manzansa Inda yake siffanta shi a cikin wannan aya. To Allah ya tashi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya zamanto katumun nabiyina ne, kuma ya zamanto babu kamarsa, kuma ya zamanto shugaban annabawa, kuma ya zamanto cikamaki na wato annabawa. Shine na farko, shi kuma ne na ƙarshe, sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
To kafin mu shiga wannan aya, a ayar baya wato yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zamanto shine wato wannan addu'a da Annabi Ibrahim yayi, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani daga cikin sahabbansa yake cewa, ya Rasulullahi, ka ba mu labarin kanka da kanka. Sai yake cewa, ai ni ne addu'ar babana ko kakana Annabi Ibrahim, kuma ni ne bisharar Annabi Isa a cikin wato littafinsa, inda Annabi Isa yake cewa ga mutanensa, wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulillahi ilaykum musaddiqun, har zuwa inda yake cewa wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismihi Ahmad. Yake cewa ine muku bishara da wato wani annabi wanda zai zo a bayana, sunansa Ahmad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, shine Ahmad kuma shine Muhammad, shine Muhammadu kuma shine Ahidu, kamar yadda muka yi bayani a kwanaki. To wannan shine wato bisharar Annabi Isa sallallahu alaihi wasallam. Sai wato Allah yake gaya mana, yake cewa wa man yarghabu an millati Ibrahima, wane ne wanda baya kwaɗayin wato milla, wato tafarki na Annabi Ibrahimu? Ai ba wani ba ne, Allah ya ce illa man safiha nafsa, face wanda ya wawanci kansa, mana wanda ya zamanto mai jahiltar kansa. Wala qad istafainahu, Allah ya ce haƙiƙa mun zaɓe shi fi duniya, a nan gidan duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihin, sannan kuma ya zamanto a gidan lahira daga cikin wato salihan bayi tsarkakakku ga barin wato hada wani da Allah. Kamar yadda wato su mushrikai ko Yahudawa suke cewa ai Annabi Ibrahimu ba Yahudi, sai Allah madaukakin sarki ke gaya musu, ai duk wanda bai bi tafarkin Annabi Ibrahimu ba, to shi yawa wanci kansa, ya jahilci kansa. Sannan kuma Allah ya zaɓa Annabi Ibrahimu a duniya, sannan kuma ya sanya shi daga cikin salihan bayi a lahira. Na'am.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Lokacin da yake cewa iz, yayin da qala lahu rabbuhu, ubangijinsa ya ce da shi aslim, ka miƙa wuya, ka sallama. Qala, sai yake cewa aslamtu li rabbil alamin, na sallama, na miƙa wuya zuwa ga ubangijin halittu baki ɗaya. Wato zuwa ga wato ubangijin halittu ga baki ɗaya, wato Allah subhanahu wata'ala kenan. Dan haka Annabi Ibrahimu yana mai sallamawa zuwa ga Allah. Shi yasa malamai a nan gurin suka ce idan aka ce wato kai wato mumini ne, sai ka ce a'a, ni mumini ne, ba wai kana nufin mai guluwi ga wato ƙetare iyaka da jin kai ka kai ba, a kana mai wato kawai sallamawa ga sha'anin Allah subhanahu wata'ala. Na'am.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Na'am. Allah yake ce mana wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Annabi Ibrahimu yayi wa ƴaƴansa wasiya, Annabi Ishaqa da Annabi Isma'ilu da sauran ƴaƴan nasa. Wa Yaqubu, shi ma Annabi Yaqubu dan Annabi Ishaqu, shi ma yayi wa ƴaƴansa wato wasiya. Yake cewa ya bunayya, ya ku ƴaƴana, inna Allaha astafa lakum ad-dina. Hakika Allah subhanahu wataala ya zaba addinin sa, wato addinin musulunci a gare ku. Fala tamutunna, Kada ku yadda ku mutu illa wa antum muslimun, face ku kuna musulmai, kuna masu miƙa wuya, kuna masu sallamawa ga sha'anin Allah subhanahu wata'ala. Wannan ya zamanto wato wasiya ce, kamar yadda su Yahudi suke cewa wai Annabi Ibrahim Yahudanci yayi, kuma ya yi wa ‘ya'yansa wasiya da su yi Yahudanci. To sai Allah yake gaya mana, a'a, Annabi Ibrahimu da Annabi Yaqubu duk sun yi wa ‘ya'yansu. Kaga a nan gurin malamai suka ce Annabi Ibrahimu ai kakan Annabi Ishaqa ne, ai Annabi Yaqubu ne. Kuma shi Annabi Yaqubu ai bai ga Annabi Ibrahimu ba. Kaga bai zamanto daga cikin wasiyar ta kai tsaye ba, amma ya samu wasiyar shi ma ta gun mahaifinsa Annabi Ishaqa. To shine a nan malamai suke cewar wa wasa biha Ibrahimu banihi. Annabi Ibrahimu ya yi wa ‘ya'yansa wasiya, wa Yaqubu shi ma Annabi Yaqubu ya suke cewa ma'ana a nan gurin Annabi Yaqubu ya ji wasiyar ta hannun Annabi Ishaqa, kuma Annabi Yaqubu shi ma ya shiga cikin ‘ya'ya, tunda ana iya lissafa jika a ɗa ita wata sigar, ana kuma iya lissafa jika matsayinsa na jika. Kuma gashi a nan Allah yake ce mana Annabi Ibrahimu ya yi wasiya ga ‘ya'yansa, ya yi wasiya ga Annabi Yaqubu, kuma Annabi Yaqubu shi ma ya yi wa ‘ya'yansa wasiya. Kada su mutu, su yadda su mutu, Allah ya riga ya zaba musu addini, kada su yadda su mutu sai akan wannan addini na musulunci. Na'am.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟
Na'am.
قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Yake cewa am shin kuntum shuhada'a, kun halarta, kun zamanto a gurin id hadara Yaqubal mauta, lokacin da Annabi Yaqub ya zo wato gangaren mutuwa. Kaga a nan gurin Allah ne musu raddi ne, tunda sun ce Annabi Yaqubu da shi da Annabi Ibrahim duk sun mutu ne akan Yahudanci. To sai Allah yake cewa to kun halarci gun ne idza hadara Yaqubal maut, lokacin da Annabi Yaqubu ya zo wato komawa zuwa ga Allah, idh qala li banihi, yayin da ya ce wa ƴaƴansa, ya bunai mata abuduna min ba'di, me za ku bauta ma a bayana ya ku ƴaƴana? Kalu sai suka ce na abudu ilahaka, za mu bauta ma Ubangijinka, wa ilaha abaika, ubangijin iyayenka, Ibrahimu, Annabi Ibrahimu, wa Isma'ilu da Annabi Isma'ilu, wa Ishaqa da Annabi Ishaqa. To kaga a nan gurin sai lissafa Annabi Ibrahimu a cikin iyaye, alhali kuma Annabi Ibrahimu kaka ne. To a nan da wannan malamai suke cewa wasu a gurin wasu malaman wasan jika da kaka haramun ne. Wasu kuma suka ce a'a, ai dan an lissafa kaka a matsayin uba ba hakan yana nufin cewar wato ya haramta, irin wannan wasa ne wanda al'ada ne, ai ba addini ba ne. To shi sai Allah madaukakin sarki ke faɗa cewar Annabi Ibrahimu da Annabi Ishaqa da Annabi Isma'ilu sun mutu ne akan bauta ma Allah guda ɗaya, ilahan wahida, abun bauta ne guda ɗaya, wa nahnu lahu muslimun, kuma mu mun zamanto masu sallamawa zuwa ga Allah, wato kuma mu masu biyayya ne. To a nan gurin malamai suka ce lokacin da Annabi Yaqubu zai koma zuwa ga Allah, ya sa an tara masa ‘ya'yansa gaba ɗaya, kamar yadda wasu malaman suka ce kowane annabi yana da damar da ake bashi in ya zo mutuwa, ana bashi zaɓi, kana son da ci gaba da rayuwa ko kana son ɗaga ma ƙafa. To sai Annabi Yaqubu ya ce a ɗan ɗaga masa ƙafa na ɗan lokaci, ya tara ‘ya'yansa gaba ɗaya, ya gaya musu cewa to fa wasiyar da zai musu shine su bauta ma Allah, kada su yadda su mutu akan wani addini ba addinin Allah ba. Haka kuma aka suka zamanto masu sallamawa, illa daga baya waɗansu daga cikin zuriyarsu da suka wato karkace. Wannan kuma wasu malaman suka ce a lokacin da Annabi Yaqubu ya je Misira ziyara, sai ya tadda Wato wasu daga cikin zuriyarsa suna bauta ma ɗan maraƙi, wasu daga cikin zuriyarsa suna bauta ma rana, wasu daga cikin zuriyarsa suna bauta ma wuta. Sai tattara su yake musu nasiha kada su yadda su mutu face suna bauta ma Allah shi shi kaɗai. Wannan abun da suke bauta ma ba daidai ba ne, su dawo su bauta ma Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. To wannan shine abin da wasu malaman suka ce. Sai Allah ya ce
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
na Wato sai Allah madaukakin sarki yake cewa da mu tilka ummatun qad kalat, haqiqa wannan al'umma ne waɗanda suka zamanto kalat sun shuɗe, laha ma kasabat, abin da ta aikata ita wannan al'umma na gare ta, walakum ma kasabtum, kuma abin da kuka aikata yana gare ku, wala tusaluna amma kanu ya'malun, ba za a tambaye ku me wato akan abin da suka aikata ba. Ba za a tambaye su cewar ya aikin Annabi Ibrahimu yake ba, ba za a tambaye su ya aikin Annabi Yakubu ba, duk ba za a tambaye su ba. Shi sa da wannan mu ma a cikin shari'ar mu na musulunci Allah yake cewa Allah taziru waziratan wizra ukuri, laifin wani baya shafar wani. Dan ka je ka yi sabanka ba za a zo a tume ni a ce dan me wane je yi sabo ba. A'a, ba ruwan laifin wani da wani. Dan ka je kai barnaka ba ruwana har a gaban Allah. Idan ka kowane irin abu kai a gaban Allah, abin da ka aikata shi za a zo da littafi a tume ka da shi, ga abin da ka aikata ga rana kaza, lokaci kaza, ga watan kaza. Dan haka ba za a tambaye ni aikinka ba, kai ma ba za a tambaye ka aiki na ba. Kowa aikin da ya aikata na gare shi. To a nan gurin malamai suka ce ba za a tambayi su waɗannan Yahudawa ba aikin da Annabi Ibrahimu ko Annabi Ishaqa ko Annabi Yakubu suka aikata ba. Na.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Na. Wa qalu, sai suka koma suna cewa kunu hudan, ku zama Yahudawa, au nasara, ko ku koma nasaranci, ta hatadu za ku shiryu. Kul, Allah ya ce ka faɗa gare su, bal bari millata Ibrahima, wato tafarkin nan na Annabi Ibrahimu, hanifa shine wato hanafiyanci miƙaƙƙe, ai mustaqima shine addinin musulunci, kuma shine sallamawa ga wato tsarkake Ubangiji ga barin cewa yana da ɗa ko yana da mata ko yana da wato mala'iku ‘ya'yansa ne. Wa ma kana minal mushrikina, kuma Annabi Ibrahim bai zamanto mushriki ba, bai zamanto ba Yahudi ba, bai zamanto duk wani wato mai wata bauta ba. Abin da ya zamanto shine mai bautar Allah subhanahu wataala. To a nan gurin sun sha raddi ne daga Allah cewar Annabi Ibrahimu Yahudanci yayi. Wasu nasara suka ce ai nasaranci yayi, idan aka yi nasaranci za a shiryu. Su kuma suka ce ai yahudanci za a shiryu domin Annabi Ibrahimu shi ma yahudanci yayi. Sai Allah ya ce mi?
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Na. Allah madaukakin sarki yake cewa qulu amanna billahi, ka ce musu amanna billahi, mun yi imani da Allah. Wa ko kuma qalu sai suka ce, qalu ne ko na qulu amanna billahi, ka qulu ku ce amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar zuwa gare mu. Wato su Yahudawa kenan suke faɗin wannan.
Cewar a ce wai sun yi imani ko cewar su sun yi imani da Allah, sun yi imani da abin da wato aka saukar zuwa gare su, alhali ƙarya ne. Wa ma unzila ila Ibrahimu, da abin da aka saukar zuwa ga Annabi Ibrahimu, wa Isma'ilu da annabi Isma'ilu, wa Ishaqa da annabi Ishaqa, wa Yaquba da annabi Yaqubu, wa lasbadi da kuma jikoki waɗanda suka biyo tsatsansu, wa ma utiya Musa, wa ma utiya Musa, da abin da aka baiwa Annabi Musa, wa Isa da annabi Isa, wa ma utiya nabiyuna, da abin da aka baiwa sauran annabawa, min rabbihim, daga ubangijinsu, la nufarriqu baina ahadin minhum, ba sa rarrabewa da wato ɗaya daga cikinsu, wa nahnu lahu muslimun, kuma su masu sallamawa ne, masu miƙa wuya ne da abin da ya zamanto wato na shari'ar Allah. To a nan gurin malamai sun yi bayani cewar su wato banu Yahudawa su ne suke karantawa mushrikan mako Larab ko wasu daga cikin musulmai na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suke karanta musu abin da yake na littafin Attaura, suna karanta musu da Ibraniyanci, suna fassara musu da Larabci. Sai labari ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar gashi har suna cewa sun yi imani da Allah da abin da aka saukar zuwa gare su, da abin da aka saukar zuwa ga Annabi Ibrahim, duka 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 ne. Shikenan sai Allah ya manzo Allah ya ce to idan kuka ji abu da ya zo daga banu Isra'ila, kar ku ƙaryata, kar kuma ku gazgata. Wannan hadisi Imam Bukhari ne ya rawaito shi. To wasu malik shi sa a nan gurin kuma da suka ce su sun yi imani, a nan suna cewa wai su masu imani, su masu imani. Shikenan wasu malaman suka ce to don haka ya zamanto inkari ne ga wato magabata daga cikin malamai suka yi kan cewar ba a so mutum ya dinga ta karkarewa yana nuna cewar lalle lalle shi mai imani ne, lalle lalle shi imaninsa ya fi na kowa, lalle lalle in ba shi ba babu wani mai imani. Shi za a kwanan nan ko jiya, tsakanin jiya da yau, wani yake cewa in dai ba wanda yake bin wato aƙidar salafiyanci ba, wato ba zai shiga aljanna ba. Duk wani wanda ba salafe ba, wato wuta zai shiga. To kaga wannan ya zamanto inkari ne ga shari'ar musulunci, ya zamanto kuma ja ne ga shari'ar musulunci. Kaga wato a cikin wanda suke da tsantsar imani ma mutum ba shi da confirming an karɓa aikinsa ko ba a karɓa ba. Yanzu ba wani wanda ya sai daga hannu ya ce mu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake ba da labarin mu ne ‘yan aljanna, babu shi. Babu wanda zai ce mu ne muke da tabbacin shiga aljanna. Lalibe ake a cikin haske ake ta nema, Allah ya sa kuma mu dace. Allah Ubangiji ya dacar da mu baki ɗaya. To wannan shine abin da malamai suke cewa a ƙarƙashin wannan aya. Na'am.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa in amanu bi misli ma amantum, idan suka yi imani da abin da wato ya zamanto kun yi imani, faqad ihtadaw, haqiqa za su shiryu. Wa in tawallaw, suka juya baya, fa inna ma hum fi shiqaq, haqiqa su suna cikin tabewa da asara. Fasa ya kafi ka ya Rasulullahi, da sannu Ubangiji zai isar maka da su, zai tsare ka daga kaidinsu da sharrun da suke kulla maka. Wa huwa samiul alim, Ubangiji sami'u mai ji ne, al'alimu masani ne. To a nan gurin malamai suka ce Allah yana magana ne akan su Yahudu, idan har sun yi imani da abin da irin abin da manzon Allah ya imani da shi da sahabbansa, to za su shiryu. To Ibn Abbasin Allah ya ƙara masa yadda ya karanta wannan gaba ta fa in amanu bi misli, madadin ya ce bi misli, shi kuma yana karantawa billazi, fa in amanu billazi ma amantum bihi, idan har suka yi imani da abin da wato muka yi imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya imani da shi, to hakika za su dace da abin da yake na shari'a. In ko suka juya baya, hakika su suna cikin tabewa. Ubangijinka ya isar maka. To a nan gurin kamar kisar yadda ta kisar Sayyidina Usman dan Affan, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da 'yan ta'addan Kawarijawa suka haura cikin gidansa da wato yana karatun Alƙur'ani, sai da ya zo wannan gaba ta fasaya kafi kahumullah. Akan wannan gaba, kamar yadda yake malamai suka ce, akan gabar jininsa ya zuba. Suka yi masa yankan rago, 'yan ta'adda ne suka haura cikin gidansa. Wato yana karanta, sai da ya zo fa inna mahum fi shiqaq, yana cewa fasaya kafi kahumullah, suka kashe shi. Dama kuri suka yi wa gidan, suka haura suka kashe shi. Tun daga nan kuma rigingimu suka yi ta yaɗuwa, suka yi ta ci gaba na rigimar mulki, abin da ya faru da Sayyidina Muawiya da Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Duk dai da abin da ya faru, wanda ba gaban muke ba, muna magana ne akan fasaya kafi kahumullah, abin da ya faru na Sayyidina Usman. To wannan dai ya zo ne a karkashi kamar yadda malaman tarihi suka ce. Sai Allah ya ce
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Na. Allah ya ce sibghatallah, rinin Allah, wa man ahsanu minallahi sibga, wane rini ne wanda ya fi rinin Allah? Wane ne wanda ya fi Allah iya rini? Wa nanu lahu abidun, mu ga Ubangiji masu bauta ne, masu miƙa wuya ne da sallamawa. To a nan gurin malamai suka ce Yahudu ne da Nasara suke wani abu. Idan aka haifi mutum a cikin Yahudu, sai su ɗauke shi su yi masa wani wanka, wai shi wankan tsarki, cewar idan har ba a yi maka wannan wanka ba, to baka cika Yahudi ba. Kuma su daga cikin ƙabilancinsu, in babanka ba Yahudiya ba ce, babanka ba Yahudi ba ne, to baka cika ba Yahudi ba, ba za ka shiga aljanna ba, sai kai da gaske. Eh, saboda ka samu gibi. Su kuma Nasara, su ma suna yin wato wani wanka wanda ya zamanto idan ba a yi maka wannan wankan ba da wani ruwa wanda Ibn Abbas ya ce ana kiransa da ruwan ma'abudiyya, wato ruwan bauta, cewar to ba za ka shiga aljanna in dai ba a yi maka wannan wankan ba, to baka zama ba nasari. To amma mu ko musulunci idan za ka shiga, ko kuma wannan aka ce an haifi jariri suke mai haka, sannan kuma in mutum zai shiga addinin sai an masa haka. Mu kuma musulunci sai ce in an zo za a shiga musulunci, za a laƙana mutum mai kalmar shahada, zai faɗi la ilaha illallah, zai imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sai a je a bashi dama a koya masa yadda ake yin wankan musulunci. Kamar yadda malamai suka ce, duk wanda ya shiga addinin musulunci sai an nuna masa ya ake wankan tsarki, sai a koya masa ga yadda zai, ga yadda zai, shikenan sai wankansa, shikenan ya zama musulmi, sai ci gaba da ibada, a ci gaba da koya masa. To sai Allah ya ce to wancan abin da suke, to waye fi irin wannan wanda ake yi na Allah, a yi kalmar shahada, a yi wanka na wannan. Akwai wani bidiyo ɗan kilif ɗan guntu da yake yawo, wata Kirista ce ta ɗauka take irin nunawa daɗin musulunci da amfanin musulunci. Idan aka haifi bai Yahudi ɗan jariri, sai ka gana tsoma shi a cikin ruwa, ƙaton daro ne, sai a dinga tsoma shi kansa da ƙafafunsa kamar wani ganyen shayi, haka za a dinga tsoma shi. Sai kuma ta ɗauko bidiyo na musulmai, gashi yadda idan an haifi ɗan jariri za a zo a yi masa kiran sallah cikin nutsuwa da girmamawa. Sai abin yake burge ta na musulmai, wancan kuma shirme, a ce a ɗauki jariri a sa shi taka cikin ruwa, idan ruwa ya shiga hancinsa kaga shi kenan. Kuma su ba wanda ya kai su rajin cewar sanin haƙƙin ɗan adam. Amma kaga musulunci mai ce bayan a yi wa mutum kiran sallah a kunnen dama, a yi masa iƙama a na hagu, shi kenan ya zama musulmi, kuma ya zama daga cikin wanda zai samu tsari. Kuma idan kamar ma yadda idan an ga damar yi masa wani abu na tahnik, ma'ana a samu dabinuwa, a samu a tattaune shi, a zuba masa ruwan dabinan, babu laifi, duk dan neman tsari da kuma neman albarka da neman lafiya. Allah ya samu dace. Na.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Na. Na yake cewa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kul lahum, ka faɗa gare su, Atuhajjuna na, yanzu sa dinga jayayya da mu, fillahi, a cikin sha'anin Ubangiji, istafa nabiyyan min al-arab, dan ya zaɓi wani annabi daga cikin Larabawa, wa huwa rabbuna, shine fa Ubangijinmu, wa rabbukum, Ubangijinku, akan in ya ga dama ya zaɓi kowaye daga cikin bayinsa. Walana a'maluna, ayyukanmu na gare mu, kuma zai saka makanta mana in daidai muka yi, in ma ba daidai muka yi ba. Wala kuma a'malukum, kuma ayyukanku na gare ku, Ubangiji zai saka makanta muku in daidai kuka yi, in ma ba daidai kuka yi ba. Wa nahnu lahu mukhlisun, mu masu tsarkakewa ne ga Ubangiji, muna masu sallama cewar addininsa shine gaskiya, kuma shine addinin da Allah ya zaba a yi. Na'am.
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط.
Na'am.
وإسحاق ويعقوب والأسباط وما وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى. قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله؟ وما الله بغافل عما تعملون.
Allah yake cewa am yaquluna ko am taquluna, yanzu sa dinga faɗi inna Ibrahima, cewa annabi Ibrahimu, wa Isma'ila, annabi Isma'ila, wa Ishaqa, da annabi Ishaqa, wa Yaquba, da annabi Yaquba, wal asbada, da kuma jikoki, kanu hudan, wai cewar sun ka zamanto Yahudawa, au nasara, ko nasaranawa ne. Kullahum, ka faɗa gare su, a antum a'lamu amillah, su suka fi sani ko Ubangiji ne mafi sani da gare su? Haka abin da suke faɗa ƙarya ne, cewar suna cewa annabi Ibrahimu da sauransu, annabi Yaqubu da jikoki, wai Yahudanci suka yi. Nasara ma suna ƙarya su ce wai annabi Yaqubu da sauransu wai nasaranci suka yi. Allah ya ce to su ne mafiya sani daga gare su annabi Yaqubu, ko Allah ne mafi sani? Haka Allah ne, ban san komai ba, sai shaci faɗa da tatsuniyoyi kamar yadda muka faɗa tun a baya. To Allah madaukakin sarki ke cewa wa man azlamu, wane ne a'lamu amillah, wato wanda ya zamanto mafi wato sani, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan, wanda ya zamanto cewar annabi Ibrahim bai yi nasaraniyanci ba, bai yi yahudanci ba, bai yi yahudanci ko ba nasari ba ne. Allah madaukakin sarki ke cewa man azlamu mimman katama shahadata, wane ne wanda ya zamanto mafi zalunci daga wanda yake ɓoye wani abu zuwa ga mutane, wato wanda zai wato bayyana Allah, wanda zai bayyana gaskiya, to da suke ɓoyewa a cikin Attaura da Injila, to Allah ya ce wane mafi zalunci? Kaga su ne mafi zalunci akan wannan aiki nasu na ɓoyewa da cin amana min Allah, daga abin da aka saukan musu daga Ubangiji. Su ne Yahudu. Wasu malaman suka ce a Nasara ne, suna ɓoye abin da Allah madaukakin sarki ya saukar, cewar annabi Ibrahimu ba Yahudanci yayi ba, Hanafiyanci yayi, shi kuma Hanafiyanci shine musulunci. Wa mallahu bighafil, Allah madaukakin sarki ba marafkani ba ne, amma ta'amalun akan abin da suke aikatawa. Na.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Na'am. Allah subhanahu wataala yake cewa tilka ummatun, waɗancananka al'umma ce, kalkalat, wacce ta riga ya ta shuɗe, laha ma kasabat, abunda suka aikata yana gare su na aikin lada, walakum ma kasabtum, abunda kuka aikata kuma yana gare ku. Ma'ana abunda suka aikata na lada ko zunubi na gare su, abunda kuka aikata na lada na gare ku ko na zunubi. Wala tusaluna amma kanu ya'malun ko ta'amalu, ba kuma za a tambaye ku ba akan abin da kuka kasance kuna aikatawa ko akan abin da su ma suka kasance suna aikatawa. Ku ba za a tambaye ku aikinsu ba, su ma ba za a tambaye su aikinku ba. Eh, kamar yadda mun yi bayani a baya. To Mu dakata a nan, kuma mun zo gaba wacce za mu dakata gurin tsayuwa wanda ya zamanto nan izu ne ko? To za mu dakata akan wannan gaba, gaba izu 2, wanda insha Allah in Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya sai mu tashi akan wannan gaba. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuɓar harshe, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Allah ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sanya mu a cikin yantattun bayinsa, Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za su zamanto masu rahotuwa da aljanna, Allah ya nesanta mu da wuta da azabarta, Allah ya sanya mu daga cikin fa'izina. Mu yi salati 10 ga Annabi. Haidala da istighfari. Karanta qul huwa kafa uku. Walidanmu da suka mutu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. In ajalin mu ya zo Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani. Wanda suka rage Allah ka raba mu da su lafiya. Fatiha kafa ɗaya. Kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa. Wanda suke cewa mu sa su cikin addu'a, muna tawassuli da wannan ibada, Allah ka biya mu kowa bukatunsa. Wanda muke sauraro da gudunmawa wannan masallaci da masu masallacin, Ubangiji Allah ya sa kayya da gidan aljanna. Allah muna roƙonka kowa da damuwarsa da abin da ya dame shi Allah ka yaye mana. Kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Ayatul kursiyu kafa ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, maza da mata, yara da manya, birni da ƙauye, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ya ƙara mana lafiyar gari da ta jiki, Allah ka ba mu zaman lafiya. Fatiha salatul fatihi. اللهم صل على سيدنا اللهم ببركة صلاة عليه جعلنا بصلاة عليه من الفائزين، وعلى حوله من الواردين شاربين بسنته وطاعته من العاملين، ولا تهل بيننا وبينه يوم القيامة يا رب العالمين، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. الحمد لله.
Mun gode.